Wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a farfajiyar wannan santa ta addinin Musulunci, Nurul Yaqin Islamic Foundation, wanda Sheikh Imam Yahaya Garba Al-Yolawi yake jagoranta. Kuma mun haɗu a nan domin yaye ɗalibai waɗanda suka har mutum 25 domin mu karrama su, mu nuna mahimmancin karatun Alƙur'ani da haddansa. Muna fatan Allah Ta'ala ya yi wannan santa albarka da ɗalibanta da malamai da dukkan jagororinta. Allah ya ƙara haɓaka ta, Allah ya sa a kammala gininta a cikin ƙaramin lokaci a cikin nasara. Bayan haka, abin da aka ce ne magana a kansa shine ilimi da tarbiyya. Ilimi ba rabuwa da tarbiyya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ce allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuke da imani, ku tsare kanku daga shiga wuta kuma ku tsare iyalanku. Kar ku bari ƴaƴanku da matanku su shiga wuta. Abdullahi bin Umar da Sayyidina Ali suka fassara wannan ayan suka ce allimuhum wa addibuhum, wato ku ba su tarbiya kuma ku ba su ilimi. Sannan kuma malamai suka ce tarbiyyar ma tana sama da ilimi, don ana ba da ilimin ne domin a samu tarbiya. Lokacin da mahaifiyar Imam Malik ta kai ɗanta wajen malaminsa Rabi'atul Ra'i, ta ce na kawo shi ne ya koyi ladabi daga wurinka kafin iliminka. Kuma ya zo a hadisi, ma nahala walidun waladan afdala min adabin hasan. Babu mahaifi bai bawa ɗansa wani abu mafifici kamar kyakkyawan tarbiyya ba. Duk gatan da za ka yi wa ɗanka, to bai kai ka masa tarbiyya, ka bashi ilimi, ka bashi tarbiyya ba. Saboda duk abin da ka tanada masa ka tafi, a ƙarshe baka sanya zai zama ba. Amma ka riga ka bashi ilimi, ka bashi tarbiyya, to wannan ko yana tare da shi. Kuma da yawa mun ga waɗanda suka yi ta ɗawainiya akan ‘ya'yansu, karatun bokonsu a cikin Najeriya ko ƙasar waje, da ba su dukkan abin da suke buƙata na rayuwa, amma daga baya kuma ‘ya'yansu musu tawaye, ko iyayen ma su shiga wani damuwan da suna buƙatan taimakon ‘ya'yan, amma ‘ya'yan ba sa taimaka musu. Duk abin da ya ja wannan shine rashin wato ainihin tarbiyya. Idan mun ce ilimi da tarbiyya abu ne guda biyu, amma suna haɗewa a waje guda. Ilimi idan mun ɗauke shi a siffansa wanda zai shiga kowane irin abu na ilimi ko kowane fanni, tsawon ilimi na zamani ko ilimi na addini, shine idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, shine fahimtan abu a yanda yake, fahimta wanda take ta haƙiƙa. Kowane ilimi kake ciki ka tsaya ka fahimce shi fahimce na haƙiƙa, kuma shine kimanka, shine darajanka. Wa qimatu kulli imri'in ma kana yusinuhu wa jahiluna li ahli ilmi ada'u. Duk abin da kake karantawa ka tsaya ka kyautata shi, shine kimanka, shine darajanka. Amma ilimi na addinin musulunci shine ma'rifatul hukmi bi dalilihi, wato sanin hukunce-hukuncen shari'a tare da hujja. Wannan abu halal ne, wannan abu haramun ne, wannan abu wajibi ne, wannan abu mustahabbi ne, ko kuma makaruhi ne. Ka san shi tare da ɗabbaƙawa. Abin da ake son kayi kayi, abin da aka hana ka kuma ka bari. Sanin wannan shine ake ce masa wato ilimi na shari'a. Shi yasa Ibn Abdul Barr An-Namiri yake cewa ajma al-ulama ala anna al-muqallida laysa ma'dudan min ahli al-ilmi wa anna al-ilma ma'rifatu al-haqqi bi dalilihi. Dukkan malamai sun yi ijma'i muqallidi ba malami ba ne, shine wanda faɗa shi ma ya tsorar, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce hukuncin kaza kaza ne, ko tarihin nan kaza ne. Ba a sa shi a cikin malamai, domin malami shine wanda ya san hukunci ko kuma ilimin tare da dalili, sai ya san hujja, ya san gaskiyan kuma tare da hujjanta. To wannan shi ake cewa ilimi. Shine Ibn Qayyim yake cewa al-ilmu ma'rifatul huda bi dalilihi ma zaka wat taqlidu yastawiyani. Ilimi shine sanin da abin nan shari'a tare da dalili, wannan ba sa daidai da wato ainihin taqlidi. Ubangiji subhanahu wataala bai halicci kowa da ilimi ba. Duk wanda ka gan shi da wani nau'i na ilimi to koya yayi, ko dai ya koya ya ga mutane na yi, ko ya je aji, ko ya je makaranta, ko ni malami ya koya masa, ko iyayensa sun koya masa. Domin Allah ta'ala ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara la'allakum. Ubangiji cikunan mahaifan ba ku san komai ba duniya, babu wanda ya zo duniya da ilimi. To amma Allah ta'ala ya sanya mana ji da gani da kai domin mu yi amfani da su mu samu ilimi don mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jinka ko kunninka za ka yi amfani da shi wajen duk wani ilimi da ake ji da ake faɗansa, kunninka zai ji shi ya shiga ƙwaƙwalwanka. Idanunka kuma abin da ake gani, kaga abu kaza, kaga abu kaza, so da ka gan shi har suna cewa laysal khabaru kal muayana, labari ba kamar ka ga abu ƙoro-ƙoro ba ne ko ƙoro-ƙoro ba ne. Sannan hankalinka da Allah ta'ala ya baka da shi ne kake bambance wannan abu mai kyau ne ko kuma mara kyau ne, da shi kuma ake yin ilimi. Don idan babu hankali bayan da za a yi ka samu ilimi. Shi yasa dukkan wanda Allah ya bawa wani nau'i na ilimi ko wani abu na ilimi, sawan ilimin zamani ne ko ilimi ne na addini, ya gode wa Allah ta'ala bisa ni'ima ta hankali da ya masa. Ba don ya yi shi mai hankali ba, ba zai samu ba. Shi yasa Allah ta'ala ce ya yi mana wannan don mu gode masa. Saboda haka dole sai ka nema ta wa'annan amfani da wa'annan gabbai na jikinka ko wa'annan ni'imomi da Allah ta'ala ya baka, sannan zaka samu ilimi. Shine yake cewa ta'allam falaysa al-mar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Kai ilimi, mutum ba a haifansa da ilimi, mai ilimi ba daidai yake da jahili ba, akwai bambanci. Saboda haka ka tsaya ka nema, sai an nema kafin a samu. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sassama ya ce innamal ilmu bitta'allum wa innamal fiqhu bittafaqquh wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Ilimi ana samun sa da neman sa, sai ka je makaranta, sai ka je gaban malami, sai an karantar da kai, sai ka yi ƙoƙari kafin ka samu. Ana samun fiqihu, shine ilimi na hukunce-hukuncen shari'a, shi ma da neman sa, sai ka je inda ake samun sa, ka yi ƙoƙari ka same shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ce duk wanda Allah yake nufin sa da alkhairi to zai fahimtar da shi addini. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin ya ga ya fahimci addini to Allah yana nufin sa da alkhairi. Duk wanda yake sa ƴaƴansa a makarantu na Islamiyya domin su karanta Alƙur'ani, su fahimci addini, su karanta ilimi na addinin musulunci, to yana nufin ƴaƴansa da alkhairi ne, kuma ƴaƴan idan sun yi su ma Allah yana nufin su da alkhairi. Sannan wani hadisi maza sun ake cewa innamal ilmu bitta'allum wal hilmu bittahallum wa man yatahalla alkhaira yutahu wa man yatawaqqa sharra yuqahu. Ilimi ana samun sa da neman sa, haƙuri shi ma ana samun sa ne da kallafa kai haƙuri. Kai ta ƙoƙari kana haƙuri akan damuwoyi na rayuwa ko na hanyar neman ilimin, to har Allah ta'ala ya baka haƙuri. Sannan manzala sassama ya ce, wanda yake nuna alaƙan ilimi da tarbiyya, ya ce duk wanda yake kirdado alkhairi Allah zai bashi alkhairi, wanda yake nufin ya kiyaye sharri Allah zai tsare shi daga sharri. A sai ta hanyar ilimi ne ake gane wannan abu alkhairi ne, shikenan sai a aikata shi. Ta hanyar ilimi ne ake gane wannan abu sharri ne, a tsorace masa, a ƙaurace masa. Kuma hankali yana bambance wannan abu mai amfani ne ko mara amfani. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wala yusamma al-insanu aqilan illa man Arafa al-khaira wa sa'a ilayhi wa Arafa ash-sharra wajtanabahu. Ba a cewa mutum mai hankali sai wanda ya san alkhairi kuma ya neme shi, ya san sharri kuma ya nisance shi. To wannan shi ake cewa mai hankali.
Wanda ba ruwansa da bambance wannan abu alkhairi ne ko sharri ne, to wannan ba a ce masa mai hankali. Ko ya san alkhairin ba ruwansa da shi, ya san sharrin kuma yana aikatawa, to wannan ba a ce masa mai hankali. Ilimi na addini shi yake nuna maka wannan abu mai kyau ne ka yi shi, wannan abu marar kyau ne ka nisance shi, kuma ita ce tarbiya. Saboda haka ilimi yana tare da wato ainihin tarbiya. Tarbiya ma'ananta shine kula da yaro ta ɓangarori guda huɗu. A kula da ɓangaren jikinsa, domin a kula da lafiyansa, a kula da cinsa da shansa da tsaftansa, da duk wani abu da zai cutar da shi a hana shi, a kula da yanayin abun da zai amfane shi ko baya yi. Wannan dole ne iyaye su kula da wannan, dole ne ya zama suna kula da 'ya'yansu ta ɓangaren lafiyan jikinsu da ginuwan jikinsu da sauransu. Wannan Allah ya ɗora musu wato ainihin wannan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu ra'in fi alihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannenku akwai abin da aka bashi kula da shi. Mutum an bashi ya kula da iyalansa, ‘ya'yansa, kuma za a tambaye shi dangane da ‘ya'yan, ya kula da su ko bai kula da su ba. Manzon sa ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace an bata ta kula da gidan mijinta da kuma ‘ya'yan mijin, kuma Allah ta'ala zai tambaye ta ta kula da yaran ko bata kula da su ba, ta kula da gidan mijin ko bata kula da gidan mijin ba, Ubangiji ta'ala zai tambaya. Galibi wannan ɓangaren mata ne suke ɗaukan kaso mai yawa wajen kula da ci da sha na yaro da lafiyansa da tsaftansa da abubuwan da yake buƙata na rayuwa. Shi baba kawowa yake yi, uwa ita ce take wato kula da wannan. Sannan abu na biyu, a kula da hankalinsa, kar ya zamana an bar shi ya zama wawa, yana abubuwa na shirme kuma ba a gyara masa, ba a ɗora shi akan abubuwa wanda suke daidai. A kula da maganganunsa da ra'ayoyinsa, in akwai wauta a ciki a gyara masa, a dinga koya masa wayo, a dinga koya masa abubuwan da yake nuna hankalin mutum da wayewansa. Wannan ita ma wato ainihin tarbiya ne. Sannan akwai kuma tarbiya ta addini, kula da addininsa, kula da iliminsa na addini. Wancan tarbiya na hankali, kula da iliminsa na zamani, yana nuna ana kula da hankalinsa, ana kula da ruhinsa don ya zama wani abu a cikin al'umma. Kula da iliminsa na addini, wannan kula da hankalinsa ne da kuma addininsa da ɗabi'unsa wanda Allah ta'ala yake son bayinsa su siffantu da shi. Sannan kuma sai kula da rayuwarsa ko zamantakewansa da al'umma. Ya yake zamantakewansa wato ainihin da al'umma. Wannan dukkaninsa ilimi ne yake ba da shi. Tarbiya ana samunta ta ɓangarori guda uku. Ana samunsa a gida, ana samun tarbiya a makaranta, ana samun tarbiya a inda mutum ko jama'an da mutum yake rayuwa a cikinsu. Abu na farko shine abin da ya shafi usra. Idan yaro ya samu iyaye wanda za su tsaya akan tarbiyansa, to tarbiyansa za ta yi kyau. Shi yasa Ubangiji ta'ala yayi magana da su ya ce allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya kun ɗauka imani, ku kiyaye kawunanku da iyalanku, kar ku yadda ku shiga wuta, kuma kar ku bari ƴaƴanku su ma su shiga wuta. Saboda iyaye suna da wato gudunmuwa mai girma abin da ya shafi tarbiya, kai su ne ma farko, domin yaro yana ƙarami, tun yana ƙarami ake fara ɗora shi akan tarbiyan kafin ma ya je makaranta. Sannan suka ce wa yanshi'u nashi'ul fityani minna alama kana awwadahu abuhu wa ma dana al-fata bihi jan walakin yu'awwiduhu tadayyuna aqrabuhu. Yaro baya addini da hankalinsa, sai dai abin da iyayensa suka tsora shi a kansa. Saboda haka abin da iyaye suka tsora yaro a kai, to a kansa yake tashi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma min mauludin illa wa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kamathali albahimati tuntiju bahimatan jam'a hal tuhissu lahu min jada'a. Wato duk wani abun haifuwa ana haifansa ne akan fitira ta addinin musulunci, akan ɗabi'a ta addinin musulunci, sai dai iyayensa su canja masa. Idan ba Yahude ne, in Yahudawa ne iyayen yaron sai tashi ba Yahude. Idan kuma iyayen Nasara ne, Kiristoci ne, yaro sai tashi Kirista. Idan masu bautan gumaka ne ko wuta ko wani abu, sai yaro ya tashi ba majusi. Idan kuma iyayen musulmi ne, sai tashi musulmi. Idan masu tarbiya ne, yaron ya tashi da tarbiya.
Idan kuma babu tarbiya, to yaron zai iya tashi da dukkan abun da ake a gidan na rashin tarbiya. To wannan dole iyaye su zama masu addini, su zama masu kare kansu, saboda yaro yana ɗaukan abin da iyayensa suke a aikace fiye da abin da ake laƙana masa. Abin da ya ga iyaye suna yi, shi ma zai tashi wato ainihin a cikin wannan. Shi yasa farko abin da mutum zai yi in yana son ‘ya'yansa su zama masu tarbiyya shine ya zaɓa musu uwa ta gari, uwa mai kula da addini, uwa mai ɗabi'u masu kyau, uwa mai kunya, uwa wanda ta san abin da take yi. Al'ummu madrasatun idza adattaha adatta shaban tayyibal araqi. Uwa makaranta ne, idan ka tanade ta, to ka tanadi wasu jama'a ne masu asali, masu tarbiyya. Saboda haka babban alherin da zaka musu shine ka tattali uwarsu. Bayan ka aure ta, ka ci gaba da mata tarbiyya, to za ta tsora ƴaƴanta akan tarbiyya. Shi wani balarabin ƙauye yake wa ƴaƴansa gori, yana ce musu: wa awwalu isani ilaikum takhayyuri limajidatil araqi badin afafuha. Farkon alheri da na muku shine na zaba muku uwa ta gari, shine alheri na farko ƴaƴansa. To shine abin da zaka yi wa babban abin da zaka yi wa ƴaƴanka. Amma idan ta zama ba ta gari ba, to yana da wuya ƴaƴan su tashi su zama suna da kirki. In ta zama ɓarauniya, za su zama ɓarayi. Idan ta zama mai sabon Allah ko fasika, za su zama fasikai. In ta zama mai ashar, za su zama masu ashar. In ta zama mara mutunci ko azama, za su zama marasa mutunci. Walaysa nabtu kamithli nabti yanbutu fil falati wa hal yurja li atfalin salahun idza irtada'u thudiyan naqisati. Tsiro da yake tsirowa a gona ba daidai yake da wanda yake tsirowa a jeji ba. Na gonan ya fi kyau don ana gyara shi, na jeji kuma za ga yayi jabe, zai ƴaƴayen da ake buƙata ba. Yanzu kana tamanin ƴaƴanka za su zama masu tarbiyya idan uwarsu ta zama ba ta gari ba? Ai su ita tafi zama da su fiye da kai. To kaga dole ne a tanadi wato uwa ta gari domin a samu wato tarbiyya wanda yake wato ainihin nagari. Sannan Allah ta'ala ya ɗorawa duk wani wanda yake da ƴaƴa ya tarbiyyanci ƴaƴansa, in ba haka ba Allah ta'ala zai tambaye shi ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyatan thumma lam yakhudha bi nushihi illa lam yajid ra'ihatal janna. Babu wani wanda Allah zai bashi kula da wasu al'umma sai zama bai musu nasiha ba, ma'ana bai kula da tarbiyyansu ba, bai dace su yi da ya kamatan su ba, face bai zai ji kanshin aljanna ba. Duk wanda bai kula da tarbiyyan ƴaƴansa ba, kar ya ɗauka shi zai tafi aljanna so kuma su tafi wuta, domin shi ne sababi. Sai dai in ka iya ƙoƙarinka abun ya gagare ka, to Ubangiji ta'ala zai baka uzuri. Sannan abu na biyu shine mujtama, shine society inda mutum yake rayuwa. Idan kana cikin kafurai, yanzu da zaka je kai zuriyanka a garin da duk kafurai ne, to ɗanka zai iya tashi da ɗabi'unsu. Ko kuma anguwar duk ba musulmi ba ne, ko kuma anguwar ta fasikai ne marasa tarbiyya, ko layin ba masu ba mai kyau ba, ko ka je ka faɗa wani gidan haya wanda duk mutanen da suke haya a gidan ba na gari ba ne, ‘ya'yansu lalatattu ne, to ‘ya'yanka za su iya taɓarɓarewa. Idan ka zauna a cikin mutanen kirki, to ‘ya'yanka za su zama na gari, za su yi tasiri da maƙwabtan, shikenan su ma sai su zama wato ainihin nagari. Saboda haka ka kula wace irin rayuwa ‘ya'yanka suke yi a inda kake raye, a inda kake zaune. Suna abokantaka da yara na gari, suna abokantaka da mutane na kirki, to za su zama na kirki. In ko ba sa abokantaka da mutane na kirki, to nan kuma za su ɓaci. Kuma duk abun da kake ginawa a gidanka na tarbiyya, yaronka yana fita waje kawai a unguwa zai jefar da wannan. Mata yablugul bunyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Yaushe zaka gama gininka? Idan kana gini wani yana rusawa, ka gina yau, gobe zaka zo ka dora wani ya rushe, ba ran da zaka gama wannan ginin. To haka ita ma tarbiya, kana tarbiya waje na rusawa, kana tarbiya waje na rusawa. To daga nan ka samu wato ainihin matsala, ba za ka samu tarbiyan wato ainihin ƴaƴanka ba. Saboda haka wajibi ne ka kula da suwaye yake rayuwa, suwaye abokanin huɗansa. Dole su zama nagari, gidaje ne nagari, yara ne wanda aka ɗora su wato akan wato tarbiya ta addinin musulunci. Ko kai ne da girmanka da hankalinka, in ka je ka cuɗanyu da wasu mutane za su maka tasiri su lalata maka addininka da ɗabi'unka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul da'amaka illa taqiyyun.
Kar ka yi abokantaka da kowa sai mumini, sai bawan Allah na gari. Kar ka yadda wani ya zama abokin cin abincinka sai dai idan mai tsoron Allah ne, saboda zai maka tasiri idan ba haka ba ne. Ko manzo sun ya ce misalin abokin zama na gari da abokin zama wanda ba na gari ba. Misalin abokin zama na gari kaman ka zauna da mai sai da turare ne, ɗayan uku ne, ko ya baka kyautar turare, ko ya baka kyautan turaren, ko ya sayar maka, ko kuma ka dinga jin kanshi in kana tare da shi. Kaga ka ci riba dai baka faɗi ƙasa banza ba. To kaga haka ne in kana zaune da mutumin kirki bawan Allah, kana mu'amala da shi, to dole zaka tasirantu da ɗabi'unsa, ka sani ko baka sani ba. Sannan abu na biyu, misali na biyu, misalin mutumin da ba na gari ba ne sai zama kana zama da shi ko kana abokantaka da shi. Manzala sama ya ce kawai mai zama da makeri ne, makera irin ta da wanda ake sa ake fura abin nan gawayi, wuta tana tashi da zuga-zugi. Yace ko dai ya ƙona maka tufafi in kana kusa da shi, wutan ta yi tartsatsi ta je ta same ka, tufafin kai ƙone, ko ya ƙona maka jiki, ko kuma ka dinga jin wani wari marar daɗi na wuta a tare da shi. To haka ne idan ka zauna da wanda ba na gari ba, dole zai maka tasiri, ka sani ko baka sani ba, kanka ankara zaka ji ɗabi'unka sun zama wato ainihin irin nasa. Abu na uku shine wato ainihin makaranta, shine makaranta. Wannan yana ɗaukan kaso mai yawa, amma da sharaɗin idan ka zaɓi irin makarantan da ya kamata ka sa ‘ya'yanka. Idan makarantan ta rusa tarbiyya ne, to tarbiyyan ‘ya'yanka sun rushe kawai. Idan makarantar mai tarbiyya ce, mai kula da tarbiyya ce, to ‘ya'yanka za su samu tarbiyya. Idan makaranta ne da take koyar da karatun boko, karatun zamani, to ita ma sai ka tantance. Domin akwai makarantun da suke gurɓatattu, duk yaran da suke ciki suna lalacewa, su masu makarantar dama kila don rusa tarbiyya ma suka kirkire ta. Akwai missionary wanda in ka sa ‘ya'yanka za su iya zama kirista. Akwai wanda shi kawai ya kawo makarantar ba ruwansa da maganan tarbiyyan yara, kawai shi zai samu abun duniya. Kana jefa ‘ya'yanka sai su je su cuɗanyu da wasu wayanda suke ba na kirki ba, shikenan sai su lalata yaran. Nan ma duk ginin da kake kan da ka zaɓa, ka zaɓi makwata na gari kafin kai gidanka, to gaba ɗaya a makarantar sai a rusa, tarbiyyan ba za ta taɓa samuwa ba. Amma idan nagari ne, to za su zama wato ainihin nagari. Jagororin makarantar mutanen kirki, malamin mutanen kirki, suna tarbiyyantar da ɗalibansu, to abin da kake a gidan za a ɗora a makaranta fiye da ma abin da kake yi. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ce in baka yaka ba za ka yi nadama. Allah ta'ala ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya laitani lam attakhiz fulanan khalila faqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana shaytanu insani khazula ya wailata lam attakhiz fulanan khalila. Ubangiji ta'ala ce ranar alkiyama mutum wanda bai yi addini ba zai cize yatsan sai ce ina ma na riƙi wato hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanyar tarbiyya, hanyar tsoron Allah, hanyar sanin ya kamata. Sai ce ya shiga uku, ina ma bai riƙi wato wane ya zama abokinsa ba, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. Ainihin ya shiga damuwa, ina ma me yasa bai riƙi wani a matsayin abokinsa ba. Yace yanzu gashi ya riƙe shi a matsayin aboki, ya zo ya ɓad da shi, ya zo ya kau da shi daga tafarkin madaidaici, shedan ne ya taɓar da shi. Saboda haka wajibi ne ka san inda ka sa wato ainihin ‘ya'yanka. Idan ‘ya'yanka suna karatu a makarantun boko ne kawai, to wajibinka ne ka sa su a islamiyya. Kuma ka duba islamiyan wanda take ta gari, wanda ba kuɗi ne kawai manufarsu ba, akwai tsayawa a ga an tarbiyyantar da yara, an koya musu addini. Ibn Sirin yana cewa inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan ilimin addini ne, ku duba wajen wa ya kamata ku karɓi addinin ku. In za ka sa ɗanka yi karatu, dole ka duba wa zai karantar da shi, a wace makaranta yake karatu. Kuma ana gane tarbiyyar makarantar da yaran da suke karatun, yaya halayensu yake. Lalle wannan makaranta akwai tarbiyya. Imam Malik ya ce inna hadha ilma huwa damuka wa lahmuka wa anhu tus'al yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khudhu. Ilimin addinin nan shine jininka da tsokanka, kuma za a tambaye ka dangane da shi ranar alkiyama. To ka kula ka ga wajen waye zaka karɓe shi. Ina dan sa yaro na, wace makaranta? Ba wai kawai nufin ka kawai, ba wai manufan ka kawai sa yaro a makaranta ba, a'a, me ake yi a makarantan? Zai koyi tarbiyya irin ta addinin musulunci, domin tarbiyyar nan in ta kyau kai ma za ta amfane ka.
Duk iyayen da suke cutar da iyayen abin nan, iyayen da suke cutar da iyayensu, suke musu tawaye, wanda ba sa karrama su, ba sa daraja su, ba su samu tarbiyya mai kyau wani. Amma makaranta mai tarbiyya ana koyar da wato ainihin darajan iyaye da girmama su. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ku wanda kuka imani, ku kiyaye ƴaƴanku daga shiga wuta, sai aka ce ku sa su a makaranta, makaranta wanda take da tarbiyya. Abdullahi bin Abbas ya ce ma'anansa ku umurci ƴaƴanku da zikirin Allah da addu'a. To ai ko a makarantu na Islamiyya ana koyar da zikiri, ana koyar da addu'o'i kala-kala. In ka je faɗanka a Islamiyya, shi kenan an fitar da kai wannan. Islamiyyan za ta koya masa. Sannan kuma ya ce har sai kun kiyaye su wato ainihin daga shiga wuta, shine a koya musu addini da abun da ya kamata. Hassan al-Basri ya ce ma'anan ayan, ku umurce su da kyakkyawan aiki, ku hana su munanan ayyuka, ku sanar da su wannan abu halal ne, wannan abu haramun ne, ku nisanta su daga sabon Allah da abubuwa wanda suke wato na zunubai. Saboda haka makaranta ta Islamiyya ai ana shagala ne da karatun Alkur'ani, da zikirin Allah, da karatu na hadisi, da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yaronka in yana zuwa ya wuni yana yin wannan, to in ya dawo gida ma zaka dinga ji a bakinsa karatun Alkur'ani yake yi, zikiri yake yi, addu'o'i yake yi, wasu abubuwa yake ta karantawa irin wanda addinin musulunci ya zo da su. To idan kai wannan, lalle ka yi wa wato ainihin ‘ya'yanka gata. Sannan wasu daga cikin ɓangarorin da ake so wato ainihin a tarbiyyantar da ‘ya'ya a kansu, wanda kuma dukkaninsu ilimi ne na addinin musulunci yake bayarwa. Daga ciki shine a gyara musu aƙidansu, aƙidansu ta zama ingantacciya. Idan ka sa yaronka a makarantar 'yan shi'a, to ka tabbata zai zama ɗan shi'a kawai. In ka sa yaronka a wata ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addini, su canjawa musulmi aƙida ne, to ɗanka zai canja aƙida. Amma in ka sa shi a makaranta ake koyar da aƙida wanda take ingantacciya, to ko shakka babu lalle yaronka zai tashi da aƙida ingantacciya. Abdullahi bin Abbas ya ce wata ran ina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce mini ya gulam, ihfazillah ya fazka, wa fazillah tajidhu tujahaka, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Yace ya kai yaro, ka kiyaye dokokin Allah, Allah ta'ala zai tsare ka, zai baka kariya. Abinda ake karantarwa a makarantun addini kenan. Ya kai wannan yaron, in za ka roƙa, ka roƙi Allah, kar ka roƙi kowa. Wannan ita ce aƙida. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon kowa, abin da ka nemi taimakon Allah, kar ka nemi taimakon kowa. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. So da haka a nan manzo sama yana koyawa Abdullahi bin Abbas aqida wanda take wato ainihin ingantacciya. To ka kula, ana koyar da aqida ingantacciya a makarantan ko ba a koyarwa? Abu na biyu shine ɓangaren ibada. A koya musu ibada, hukunce hukuncen sallah. Ubangiji ta ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umurci iyalanka da sallah, kuma ka yi haƙuri kai ma akan sallah. Iyaye dole su tsaya da wannan, kuma makarantu su tsaya da wannan. Lokacin sallah yayi, akwai masallan azhar, magariba, isha, asuba yanda ake yin ta. Iyaye su ce kayi sallah, tashi ki sallah, baki sallah ba. Wannan ibadan daga tauhidi sai ita. Manzo sun ya cewa muru auladakum bis salati li sab'in wadribuhum alaiha li ashri. Ku umurci ƴaƴanku da yin sallah in sun kai shekara 7. Don yaron da ya kai shekara 7 ya san yayi ruku'u, ya san ya dago, zai iya kiyaye adadin rakawoyi. Raka'a biyu yayi ko uku, azhar 4 ne, magariba 3, asuba 2. In ya kai shekara 7 ka umurce shi. Amma in bai yi ba, kar ka buge shi har sai ya kai shekara 10. In ya kai shekara 10 bai yi ba, to a haɗa da duka, domin ya tashi kafin ya balaga ma wato ya iya sallan. Haka nan sauran ibadu gaba ɗaya, wanda kuma idan ya tashi da sallan, to sauran halayensa za su yi kyau. So da Ubangiji ta dace inna salata tanha anil fashai wal munkar, sallah tana hana alfasha da munanan ayyuka. To ba za ka same shi kuma da munanan ɗabi'u, ko kuma ka same shi da wani abubuwa na fasikanci ko na alfasha da yake ko rashin tarbiyya ba, saboda sallan za ta hana shi wato ainihin hakan ɗin. Abu na ƙarshe na uku da za a ɗora yaro a kansa shine wato akwai masa ladduba na zamantakewa, zamantakewa da mutane, girmama na gaba, wannan baba ne, wannan yaya ne, wannan wa ne, wannan adda ce, ƙanwa ce. Yaya ake kiran wanda ake na gaba? Ba a kiransa da sunansa, Baba, yaya, baffa, kawu da sauransu. Wannan duk iyaye ne suke laƙana wannan. Da kuma in zai magana da na sama da shi, zai magana a cikin ladabi. In zai gaishe shi, zai gaishe shi a cikin wato ainihin ladabi. Wannan tarbiya ce ta addinin musulunci. Manzon sun ya ce laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Duk wanda baya tausayin na ƙasa da shi, baya girmama na sama da shi, wannan baya tare da mu. A koya musu girmama na sama, a koya musu kuma tausayawa kannensu da na ƙasa da su, a koya musu ladduba irin na magana, kalma mai daɗi mai kyau ta dinga fitowa a bakinsu, wa qulu nasi husnan, kalmomi marasa kyau a koya musu kamewa. In yaro ya zagi a kuɓi harshensa, in ya faɗi bakar magana a kuɓe shi, a kuɓi bakinsa. Duk abin da zai fito a dinga kula, alkhairi ne irin na koyarwa irin na addinin musulunci, ko kuma wani abu daban ya je ya ɗauko a unguwa ko a wani wuri wanda zai lalata tarbiyya, lalle a nuna masa wannan abu ba kyau, abu ne mara kyau, ga abin da ya kamata ya yi. Kuma yaro yana ƙarami zai ɗauki wa'annan abubuwan har ya taso a cikinsu. Manzo sama wata ran Mu'azu bin Jabal matashi ne, ya tambaye ce, ya Rasulullah, koya mini mana abubuwan da in na yi su zan shiga aljanna. Sai ya gaya masa rukunin musulunci, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji. Sannan sai ya ce ba zan koya maka ƙololuwan al'amarin da ginshiƙinsa da kuma abin da ke ɗaukaka shi ba, ƙololuwan addini? Sai ya ce koya mini. Ya ce ai ra'sul amril islam, tauhidi shine ƙololuwa, ginshiƙin addini shine sallah, sannan abin da ke ɗaukaka shi kuma shine jihadi. Sai ya ce to ba zan gaya maka abin da yake mallakan waɗannan abubuwan gaba ɗaya, abin da zai mallaka maka addininka, in ka riƙe shi addininka bai zai kuɓuce maka ba, bai zai lalace ba. Sai ma ya ce koya min. Maza sun ce masa kuffa alayka hadha, sai riƙe harshen, sai ya ce ka riƙe harshenka, kar ya zama duk abin da ya zo a bakinka sai ka faɗa. A'a. Mu'adh bin Jabal ya ce ya Rasulullah, yanzu abin da muke faɗa da bakin mu ma za a kama mu da shi ranar alkiyama? Maza sun ce sakilatka ummuka ya Mu'adh, wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim fi an-nari aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Akwai abin da ke jefa mutane a wuta taka-taka su ko hancin su, kamar ma abin da harshen su yake girba. Galibi wanda kai shi a wuta to harshen sa ne ya kai shi. Saboda haka akwai su kame harshe, su zama masu gaskiya, su zama masu abin nan nisantan ƙarya. Manzala sa ya ce fa inna sidqa yahdi ila albir, gaskiya tana sa mutum ya zama mutumin kirki, kirkinsa zai kai shi aljanna. Ƙarya tana sa mutum ya zama mutumin banza, wannan in ya zama mutumin banza kuma wuta zai tafi. Yaran ku suna faɗan gaskiya to za su zama nagari, in suna ƙarya za su zama wanda ba nagari ba. Saboda haka a tarbiyantar da yaro akan gaskiya, a tarbiyantar da yaro akan nisantan ƙarya. Kuma kai ba ko kai malami kar ka zama maƙaryaci, yaro zai ɗauki wannan. Ka zama mai gaskiya har ya ɗauki wannan wato ainihin gaskiyan. Idan yaro ya kiyaye harshensa, ya zama yana da ladabi na magana, munanan abubuwa ba sa fitowa a bakinsa, to zai zama mutumin kirki, kuma kowace irin barna zai iya kiyayewa. Izal mar'u lam yakhazun alaihi lisanuhu wa laysa ala shay'in siwahu bi khazani. Idan mutum harshensa bai tsare shi ba, to babu wani abu da zai iya tsarewa, kowane abu zai iya yi. In kaga yaro yana ashar, yana batsa, yana baƙaƙen maganganu, to kowane abu zai iya yi. Dama kawai daga yayi wannan ma ka san mutumin banza ne. In kaga kalmomi na alkhairi suke fita a bakinsa, kalmomi na tarbiyya, abubuwa masu kyau na ladduban musulunci, to ka san cewa wannan yaro mutumin kirki ne ko da ba a gaya maka ba. Saboda haka dole ne makarantu da ainihin iyaye su tsaya akan wannan, su koya yaro gaisuwa da yadda zai dinga cin abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi yana da agola, ana ce masa Umar bin Abi Salama. Yazo yana cin abinci a gaban manzo Allah sallallahu alaihi. Yana da kyau yara su dinga cin abinci a gaban ku don ku ga wani iri ya suke cin abincin su. Akwai ladabi na addinin musulunci a ciki ko babu? Sai ya ga yaron nan hannunsa yana ta yawo akan abinci, ya can ko can, ya can ko can. Sai ce ya gudam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai wannan yaron, in zaka ci abinci kai bismillah, shine ladabi na farko. Sannan kuma ka ci da hannun dama, kar ka ci da hannun hagu, shedan ne yake ci da hannun hagu. Sannan kuma ka ci gaban ka, kar ka dinga dagula abinci. Sai dai abincin kala kala ne, kana buƙatan wani abu a can gaba zaka iya ɗaukowa. Wannan ladabi ne ake koya yara, a koya musu gaisuwa, in baƙo ya zo a gaishe shi, a daraja shi, su gaida babansu da safe, su dinga gaida malamansu, su dinga gaida manya. Duka wannan ana koyar da shi a gida, ana koyar da shi a makarantu. Kuma wannan shine amfanin ilimi din. Yaro a sa shi a makaranta ta addini domin ya samu wannan tarbiyan, wanda iyayen su ne farkon wanda za su ci moriyan wannan tarbiyan. Kuma yaro idan ya tashi da tarbiyan, ko bayan ka bar duniya zai iya riƙe ƙannensa, zai tausaya ƙannensa, su ma ya ɗora su akan wannan tarbiyan. Shikenan zuriyanka ta zama zuriya saliha. Kuma duk abin da 'ya'yan suka yi, Kamar yadda ake rubuta musu lada su, kai ma za a rubuta maka kwatankwacin wannan ladan. Idan kullum za a samu lada miliyan 10, to kai ma za a rubuta maka lada miliyan ko da bayan ka mutu. Idan ka bar ɗa gari, to wannan yaron zai dinga amfanan ka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin abubuwa guda uku wanda suke amfanan mutum ko da ya bar duniya, akwai waladun salihun ya da'u lahu, ɗa nagari wanda yake yi maka addu'a. To dama ai ba mai maka addu'a ma in ka mutu sai in nagari ne. Idan yaron bai da tarbiya, wallahi mancewa da kai zai. In ka bar masa dukiya, ya shiga daula ne kawai. Amma in nagari ne, ko baka bar masa ko sisi ba, zai dinga maka addu'a. In ka bar masa dukiya, zai dinga jin wannan babansa ne ya masa wannan gatan, ya dinga tina kai yana maka addu'a, yana maka addu'a, Allah ya ji kanka ya gafarta maka, kuma ba abin da kake buƙata an kare su fiye da abin da ya shafi addu'a. To ɗanka na gari shine wanda zai dawwama yana maka haka. Duk wanda ya tarbiyantar da 'ya'yansa, ya gyara addininsa, ya gyara mutuncinsa da zamantakewansa, kuma ladansa baya yankewa sai ran da wa'annan 'ya'yan suka kare. Ubangiji ta za ƙara mana imani da tsoron Allah. Allah ya tarbiyantar mana da iyalanmu, Allah ya tarbiyantar mana da 'ya'yanmu, Allah ta'ala ya ba mu ilimi na addini mai amfani. Ubangiji subhanahu wataala ya albarkaci wannan makaranta. Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. This was so powerful from our Sheikh Abubakar Mukhtar Yola. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. Extensively, he has guided us on how to get to Al-Jannah. Knowledge and wisdom. And these two items refresh your brain. And it is your brain that will guide you to know what is halal and what is haram. And from there, you can now choose the one that will take you to Al Jannah. And this knowledge and wisdom, you must go in search. You must. And that is why two institutions, parents, you are number one. And Islamia, where they learn Islam, is number two. Doses of knowledge, how we should not lag behind in giving the best to our children, and as well work for our Jannah through our children, and as well live the and Alhamdulillah, our Sheikh with Al Jannah. May Allah preserve him upon righteousness, happiness, and also give us wisdom to learn from him. وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ. Before we invite our children who will give us huruf, then we'll go to listen to the graduates, inshallah. Graduating students are 25, and everyone will be given 2 minutes to recite, inshallah. We won't take all your time.